أزج وأقنى وجه طه مدور، ولحيته كثى وصدره موسع، ومنكبه أعظم به وعظامه ضخام ورب القد طه المرفع، كذا عضد عبل وعبل ذراعه مرحب راحات والأنوار تلمع، وسائل أطراف
وغير مشذب صلى الله عليه وسلم.
عظيم كراديس من الخلق أرفع، وأشنب ثغر
إن تبسم ينجلي كحب غمام حولك البرق يلمع.
وهامته عظمى لشعر ترجل،
وخافض طرف ساكت
فهو يخشع، فأحزانه بتفكر، وإن قال قال الفصل والحق يرجع، وينظر لحظا وهو للأرض غالبا،
موصولة صلى الله عليه وسلم. يسوق سحابا
والملائك تتبع،
وجيد رسول الله
يشبه دمية
صلى الله عليه وسلم.
إذا فرق الأشعار يبدو ويلمع، وكاللؤلؤ المكنون
والمسك عرقه، فمثل رسول الله
لم يحظ مجمع. وأحلم خلق الله خلقه
صلى الله عليه وسلم. من الناس أسخى
بل من الناس أشجع ويخدم للأهلين يخصف نعله ويقطع لحما وهو للثوب يرقع.
صلى الله عليه وسلم.
أشد حياء
وهو يأتي لمن دعا
ويغضب للمولى إلى الحق يرجع، ولم يتورع عن حلال ولو حلا،
ولم تلفه في غالب الوقت يشبع صلى الله عليه وسلم.
ويركب أحيانا جوادا ومرة
حمارا
وحينا راجلا
يتقلع صلى الله عليه وآله وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه ومن والاه وما توفيقي إلا بالله. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da kasancewa da ku a wannan shafi na Anna Abdulhamid a ci gaban darasinmu na littafin Maulana Professor Ibrahim Ahmad Makari mai suna Ar-Ru'ya Makanatuha wa Ahkamuha Ash-Shar'iyya. Wannan shine halka ta 14. A yau muna 6 ga watan Safar, hijira 1446, yau Asabar, wanda ya daidai da 10 kenan ga watan 8, shekara ta 2024. Kuma in ba za a manta ba, muna cikin karatu akan wato shin ana kafa hujja da mafarki a shari'a? Saboda haka wannan karatun shine karatu na biyu. General karatun kuma karatu na 14 ne. Amma batu kan kafa hujja da mafarki, wato hujjiyatur ru'ya fi shari'atil islamiyya, wannan shine karatu na biyu. Saboda haka a darasin da ya gabata mun ji bayani akan mafarkan da suke hujja. Mafarkin annabawa alaihimus salatu wassalam hujja ne, ijma'i, abin da suka gani a mafarki tabbaci ne. Don haka an sani a sunna cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana bacci ba a tashinsa, saboda ba mamaki yana yin yana a mafarki, wato a baccin nan da yake, ba mamaki yayi mafarki ana masa wahayi. Don haka mafarkinsu wannan kai tsaye abin da aka ce su yi a mafarki za su aiwatar da shi. Babu bambanci tsakanin farkensu da kuma wato faɗakensu, su annabawa kenan alaihimus salatu wassalam. To amma wanda ba su ba, to mafarkinsu Baya zama hujja sai idan ya dace da wato abin da shari'a ta tabbatar. Ma'ana, mafarki ba zai ya zama abin da za a kora wani abu tabbatacce da shi a cikin shari'a ba. Illa iyaka mafarki ana ɗebe haso, ana ɗebe kewa da shi a wasu al'amura wanda suke mandubai, mustahabbai. Kuma duk da haka, idan za a yi aiki da abin da aka ce a yi a mafarkin, to za a yi aiki da abin da shari'a ta tabbatar ne, ba wai da mafarkin ba. Shi dai mafarkin kawai ya ƙara a tabbatar da al'amura ne. Kamar yadda Maulana ya kawo misalin mafarkin tamattu'i wanda aka yi, aka zo aka gaya wa Sayyidina Abdullahi ɗan Abbas. Mafarkin yana tabbatar da tamattu'i. To da aka zo aka gaya wa Sayyidina Abdullahi ɗan Abbas, me ya faɗa? Sai ya ce sunnatu Abil Qasim. Dama shi tamattu'i ai sunna ce ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ma'ana dai tamattu'i tabbatacce ne da aikin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ba wai da mafarkin ka ba. Illa iyaka dai mafarkin ya ƙara gaskiyarsa ta ƙara tabbata shi mafarkin, domin ya zo ya yi magana abin da yake tabbace a cikin shari'ar musulunci. To inda muka kwana shine inda Maulana ya ce wa haka za yanbaghi tawjihu asharatil akhbar alwaridati fi kutubi sunnati wat tarihi min amali salaf salih bir ru'a. Haka ya kamata a fuskantar da labarai wanda suka gangaro a cikin sunna da tarihi na wajen aikin magabata na ƙwarai da mafarkai. Fa hadha sahabiyyu Auf ibn Malik yunaffizu wasiyatan manamiyya min sahibihi As-Sa'bi bin Dathamata radiyallahu anhu. Yace wannan wani mafarki ne na daga sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ake kiransa da Auf, Sa'ab bin Jathama kai, wato Sa'ab bin Jathama laifi kenan, Allah ya ƙara masa yadda. Mafarkin da ya gashi Aufu ya zartar da wasiyar da Sa'abun ya mai a mafarki, lisababi quwwatil yaqin, saboda sababi na ƙarfin sakankancewar cewa wannan mafarkin gaskiya ne, abin da duk aka faɗa a cikin mafarkin nan tabbatacce ne, gaskiya ne. Yaƙini da shi Sayyidina Auf bin Malik yake da shi, wa zuhuril qara'in allati tahuffu bir ru'ya, da kuma wasu ƙarina, wasu halaye da suke kewaye da mafarkin wanda suka tabbatar da gaskiyar mafarkin. Abin mafarki ya kwanta yayi, da ya mafarki, abin da aka ce mai a mafarkin ya zo ya yi shi a fili. Me yasa? Saboda ƙarfin yaƙini da Sa'abu yake da shi cewa wannan mafarkin da na gani gaskiya ne. Sannan abu na biyu kuma, wato akwai wasu alamomi da aka bashi su a mafarkin wanda aka ce in dai ya gansu to ya tabbatar da gaskiyar mafarkin, kuma sai ya ga alamomin. Da haka ba abin da ya hana shi zartarwa. Menene mafarkin? Mafarkin gashi: faqad rawa Hammadu bin Salima an Thabitin an Shahr ibn Haushabin. Sai Maulana zai ƙara wani ilimi akan shi wannan marawaicin Shahr ibn Haushab, domin ana maganganu a kansa, malaman jarhi da ta'dili, malaman ilimin hadisi kenan. Sai Maulana ya ce rawalahu Muslimun maqrunan bi ghairihi. Muslim ya rawaito hadisin Shahr ibn Haushab, amma ya gwama shi da waninsa. Me Zahabi ya faɗa akan Shahr ibn Haushab? Sai Maulana ce qala fi Zahabi, Zahabi ya ce ya faɗa akan Shahr ibn Haushab, ya ce ar-rajulu ghairu madfu'in an sidiqin. Shi wannan bawan Allah, wato Shahr ibn Haushab, mutum ne da ba za ka ije shi a ƙofar gaskiya ba, za ka ije, in ana maganar masu gaskiya ba za ka ije shi ba, wa ilmin, in ana maganar masu ilimi ba za ka ije shi ba, wal ihtijaji bihi mutarajjun, kuma kafa hujja da shi wannan abu ne rinjayayye. Da haka muke gaya wa masu hana ziyaran Annabi sallallahu alaihi wasallam, Shahr ibn Haushab yana da riwaya mai kyau wadda take nuna hadisin nan khasun ne bil masajidi, hadisin la tushaddu rihal kenan. Shi ya faɗa cewa la tushaddu rihalu ila masjidin, ko la yanbaghi lil madi an tushadda rihaluha ila masjidin, au kama qal, kamar yadda dai ta zo riwayar Shahr ibn Haushab, shi ya faɗi Wato mustasna minhu ɗin a cikin ruwayarsa. Da haka ba a bar wa mujtahidai fage ga su halarto ina ne ba za a je ba da kaza, balle Ibnu Taymiyya ya hana ziyarar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da hadisin la tushaddu rihal. Shahr ibn Haushab yana da ruwaya mai kyau da take nuna magana ce ake yi ta masallatai. To a nan Maulana ka dan wannan bayani akan wannan marawaici dan ka tabbatar da cewar kada irin yan zamani su ce ai hadisin da'ifi ne, ai akwai Shahr ibn Haushab, ai maganar da'ifi ya ce. A to ga maganar da malamai suka yi akan Shahr ibn Haushab. To menene kissar mafarkin? Anna Sa'ab bin Jassamata, Sa'ab bin Jassamata Laisi sahabi ne, wa Auf ibn Malik da Auf dan Malik as-sahabi yayi ne, sahabbai guda biyu waɗannan. Kana mutawahi sun kasance ƴan uwa ne guda biyu. Ƴan uwa ne guda biyu, kamar an haɗa su ƴan uwanta kenan, irin wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake haɗa ƴan uwanta ta Balansari da Muhajiri, wanda ya hijira da kuma mutumin Madina. To kamar an haɗa su wannan ƴan uwantakar. Qala Sa'abu li Auf, sai Sa'abu ya faɗa ga Auf, ai ahi, ya ce ya kai ɗan uwana, ayyuna mata qabla sahibihi, a cikin mu da Allah duk wanda ya mutu gabanin abokinsa, ni da kai, in ka riga ni mutuwa ko in na riga ka mutuwa, falyatara ya lahu, kan mu yanke zumunci, mu ci gaba da sada zumunci ko a mafarki ne dan Allah. In na riga ka mutuwa, na ma alƙawari zan dinga zuwan ma a mafarki. Idan kuma ka riga ni mutuwa, dan Allah ka dinga zuwan mun a mafarki, kada mu yanke wannan dangantaka tamu. Allah ka ji manya. Ala sai Aufu ya ce da Sa'abu, awa yakunu zalika? Au dama hakan yana iya yiwuwa, hakan yana iya yiwuwa, ni in na ga dama in dinga zuwan maka a mafarki in na riga ka mutuwa, ko kuma kai in ka ga dama in ka riga ni mutuwa ka dinga zuwan mun a mafarki, haka yana yiwuwa. Ƙala na'am, sai ya ce ƙwarai kuwa yana yiwuwa. Da haka kawai dai mu ɗau aniya, in na riga ka zan dinga zuwa, in ka riga ni ka dinga zuwa mun a mafarki. To ran nan kuwa abin da ba makawa sai ya zo mutuwa. Fa mata Sa'abun, Sa'abu ka sai ya rasu. Allahu akbar. Shikenan da ya rasu, fara'ahu Aufun fi ma yaran na'im. Aufu sai ran nan ya kwanta bacci, sai ga Sa'abu ya zo masa a mafarki, irin yadda kake mafarki sai ga Sa'abu ya zo masa a mafarki. Ka annahu qad atahu, kamar ya zo masa kamar a fili mafarki yake, amma ga Sa'abu ya zo masa kamar yadda suka saba a mafarki, a farke. Ƙala sai ce qultu, sai na ce ai aki, ya ɗan uwana. Ƙala na'am, Aufu ya ce sai na ce na'am. Qultu ya ce, Aufu ya ce sai na ce da Sa'abu, tunda na san ya rasu, sai na ce masa ma fu'ila bikum, me aka aikata da ku, ya kuka tarar da Allah? Ƙara sai Aufu ya ce gufira lana ba'dal masa'ib, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yace an gafarta mana bayan jarrabawa, bayan jarrabawa iri daban-daban, wataƙila tambayar kabari kenan, wallahu alam. Ƙala sai ce wa ra'aitu lam'atan sauda fi unuqi, ina kallon Sa'abu sai na ga wata baƙar alama a nan ɗinsa, baƙar lam'a haka, ɗan tabo baƙi a nan ɗinsa. Qultu sai nace ai aki ma haza, nace ɗan uwana wannan baƙin tabon kuma ga fari tas, wannan ɗan tabon baƙi meye shi kuma baka da shi sanda na san ka. Qultu sai nace ai aki ma haza, me wannan? Ƙala sai ce asharatu da nanira, dinarori ne guda 10, istaslabtuha min fulanil Yahudi, na rance ta daga wajen wani bayahudi, wani bayahudi. Dinari 10 ne kaga ake ta mun tambaya a kansa, ake ta mun imtihani a kansa, na bayahude ne, dinari 10 na ranta. Fa hunna fi qarni, kuma ban ma kashe ba, ban ci ko fuska a ciki ba, suna cikin ƙahona, yana nan ƙahon a rataye a tsakar gidan gidana, in ka shiga za a gan shi a rataye, kuɗin yana ciki, ban ci ko ƙwandala ba. Fa a aduhu iya, dan Allah ku je ku bashi kuɗinsa. Wa alam ai akhi, ka sani kai ɗan uwana, annahu lam yahduth fi ahli hadathun ba'da mauti, babu wani abu da zai faru a cikin iyalina bayan mutuwata illa qad lahiqa bi khabaruhu, face an zo an kawo min labarin.
Mutuwa ba ta hana sanin me ake yi a duniya. Waɗannan jahilan wahabiyawan da ana faɗan sha'anin Annabi sallallahu alaihi wasallam suke inkari, suke musu, jahiltar martabar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mutuwa ba ta hana sanin me ake a duniya. Mutuwa ba ta hana jin me ake a duniya, sai in Allah bai so ya jiyar da kai ba. Wanda ya jiyar da kai kana raye, shi zai jiyar da kai kana mace, shi duk ɗaya ne abun a gurinsa. Rashin sanin ƙudurar Allah ne suke ganin wai in an mutu daban ana raye daban wajen ƙudura gudanawa ƙudurar Allah. Da haka an ce wane yayi karama kaza ko yayi gwada abu kaza, har su ta musu. To gashi nan sahabbai ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan riwayan da Maulana Prof ya kawo cikin wannan littafin, Ibn al-Qayyim ya kata cikin littafin shi Ar-Ruh, ya kawo ta, yana kafa hujja akan rayuwar rawuka da irin barzaku, abubuwan da suke gudanawa a barzaku. To ku ji nan ya ce ba abin da yake faruwa a cikin iyali na face an kawo min labarinsa. So wani samtin Birnin Kudu, Allah ya shirye shi, yana cewa wai an ci in an yi sadaka an ce Allah ka karɓa, Allah ka kai gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana ganin wani abu ne wanda yake wai shirka ne, wani ƙazamin abu ne, wani kuskure ne. Ai ana cewa Allah ya kai gaban Annabi dan Allah ya nuna manzo Allah, manzo Allah ya farin ciki. Kuma ya Allah ne ya faɗa, wa qul i'malu fasayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Dama Allah yana kai wa mu'minai ma ana kai musu aiki. Da kake ganin wai kawai an ce Allah ya kai wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar an maida Allah yaron Annabi, wal iyazu billah. Wannan gurɓatacciyar fahimtar ku ce wadda take da wato ra'iha ta khawarijanci da kuma sha'ani na bid'anci wanda ya shige ku ta inda ba ku sani ba, da kuma jahilci ma. To sai ce ba wani abu da ya faru a ahalina sai an bani labarinsa tun da na mutu. Kaga hatta hirratul lana ma ta tunu ayyam, wata mage ce, magen mu ma wallahi da ta mutu sai da aka gaya mu. Mage ma babu wani abu da ake a gidana wanda ban sani ba. Kwanan nan mage na ta rasu sai da aka zo aka gaya mu. Wa alam, kuma ka sani dan ka tabbatar da wannan mafarkin duk abin da nake gaya maka gaskiya ne. Na mutu dai amma gashi duk abin da nake gaya maka. To ka sani, annabinti ta mutu ila sittati ayyamin, nan da kwana 6 ma ƴata za ta rasu. Nan da kwana 6 ƴata za ta rasu. Fastausu biha ma'rufan, da Allah a kula da ita, a kyautata mata, nan da kwana 6 za ta rasu. To Aufu sai ya farka daga bacci. Falamma asbahatu, da na farka daga bacci na wayi gari, qultu sai nace inna fi hadha lama alaman, ai wannan mafarkin akwai alamomi da zan gane gaskiya ne ko a'a mafarki ne kawai. Fa ataitu ahlahu, ya ce ba shiri sai na tafi gidan. Fa qalu, suka ce marhaban bi Aufin, lale da Auf, a haka za tasna'una bi tarikati akikum, yanzu Aufu abin da za ka yi wa bayan dan uwanka kenan. Yanzu yaushe rabon da mu sa ka'idan mu, sanda ɗan uwanka Sa'abu yana raye ko da yaushe kuna tare muna sa ka'ida, amma tun da ya rasu ka ɗauke ƙafa. Yanzu abin da za a yi kenan. Lam taqrubuna munzu mata Sa'abu, tun da Sa'abu ya rasu baka ƙara doso inda muke ba. Ƙala ya ce fa'atalaltu bima ya'tallu bihin nasu, ya ce sai na dinga musu hanzari da abin da na dinga kawo illolin da suka hana, wallahi uzure uzure da kaza kaza, irin abin da dai mutane suke na kawo uzure uzure. Fa nazartu ila alqarni, ya ce ina cikin gaisa da su kawai sai ga ƙahon nan da Sa'abu ya gaya mun a mafarki, ina daga ido na sai na gan shi a rataye. Fa anzaltuhu, ya ce sai na ɗauko ƙahon nan na sauko da shi. Fantasaltu ma fihi, ya ce sai na zaro abin da yake cikin sa, fa wajadtu surratan lati fi haddananir, ya ce kawai sai gashi wannan sai ga yar jaka a cikin ƙahon wadda dinare ne kuma a ciki. Fa ba'astu biha ila Yahudi, sai na ɗauki wannan dinare sai na tura wa yahudan nan. Fa qultu, sai na ce, ko kuma na fa ba'astu biha ila Yahudi, na aika da ita zuwa ba yahudan nan. Fa qultu, nace hal kana laka ala sa'abun shay'in, ala sa'abin min shay'in, shin kana bin Sa'abu wani kuɗi ne? Ƙala sai ce rahimallahu Sa'aban, da Yahuda ya ce Allah ya cikan Sa'abu, kana min khiyari ashabi Rasulillah, yana daga cikin zababbun sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa hiya lahu, ai ko ma me nake da shi akan Sa'abu na bar masa.
Qultu, sai nace, li tukhbirni, ni dai sai ka gaya mun, kana bin shi wani kuɗi ne? Ƙala, sai ce, aslabtuhu asharata dinarina, eh gaskiya kafin ya rasu na ranta masa dinari 10, ana bastu ha ilai, amma na ban masa ita. Ƙala, sai ce, hiya wallahi bi ayani. Auku ya ce ka ganta nan wallahi ya ta. Ya bashi, da ya bashi sai ce, hiya wallahi bi ayani. Okay, fa nabastuha ilai, shi Auku ya ce sai na watsa masa wannan dinaran, nace su ne waɗannan. Ƙala, sai ce, hiya wallahi bi ayani, da Allah na rantsi wanda na bashi ne ma ko canza su bai ba. Kun ji ɗaya? Ƙala qultu, sa'abu ya ce sai nace hadhihi wahidatun, wannan ɗaya kenan. Fa qultu, sai nace, hal hadatha fikum hadathun ba'da mauti sa'abin? To bayan sa'abu ya rasu wani abu ya faru? Qalu na'am, sai suka ce eh, hadatha fina kaza, hadatha fina kaza, suka dinga ba mu labari abu kaza ya faru cikin mu, abu kaza ya faru cikin mu. Qala, sai ce qultu, sai naji har yanzu ba su faɗa min batun mutuwar mage ba. Sai na ce uzkuru, ku dai tuna, bayan wannan ba wani abu da ya faru? Sai ce abu kaza ya faru. Ce ku dai tuna, ba wani abu? Ya ce abu kaza ya faru. Qalu, suka ce hirratun matat munzu ayya, eh akwai mage kwanan nan ta rasu, mage kwanan nan ta rasu. Kun ji abu na qultu, sabu ya ce hata nisnatani, wannan biyu kenan. Qultu, sai nace to aina bunata aki, ina yar dan uwana take? Fa utitu biha, sai aka zo min da ita, fa masastuha, sai na shafa jikinta, fa idza hiya mahmuma, sai gata tana zazzaɓi. Fa qultu, sai nace istausu biha ma'rufa, sai na gaya musu irin abin da ya ce in faɗa, ce ku kula da ita dan Allah, ku kula da ita, ku kula da yarinyar nan. Fa matat fi sittati ayyami, kwana 6 yadda ya gaya min a mafarki ce nan da kwana 6 za ta rasu, nan da kwana 6 ta rasu. To kun ji wannan ƴan uwa. Maulana ya kawo wannan doguwar kissa ne, wannan mafarki, dan ya nuna cewar akwai mafarkan da ake iya aiwatar da abin da aka faɗa a cikinsu, amma su zamo akwai ƙuwar yaƙini ta abin da aka faɗa a cikin mafarkin, sannan kuma su zamo da irin waɗannan alamomi, su zamo da irin waɗannan alamomi, kuma sannan a bijira su ga ulul amr. Duk da haka a irin yanzu su sahabbai ne, Allah ya ƙara musu yadda, kowannen su ulul amri ne. Amma irin yanzu ko da an ga alamomin sai an bijira su wa ulul amri, su ne malamai, sai sun yi magana akan me ya kamata a yi dangane da abin da mafarkin ya ƙunsa. Saboda haka mafarkin yana da abubuwa daban-daban. Illar bashi, kun ga dai yadda bashi ne kuma bai ci kuɗin ba, kuma na bayahude ma ba na musulmi ba, kuma kun ga yadda abin ya zama. Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsare mu da bashi, ya sauke mana haƙoƙin halitta bijahi annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka lokacin mu yayi, a darasi na gaba za mu ci gaba da kawo misalan da Maulana Furof ya kawo dangane da irin waɗannan mafarkai da aka dinga zartar da su, da kuma irin taujihin da zai yi bayan ya gama kakkawo irin waɗannan kissoshi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya datar da mu. Ma'assalam.